Aiki Betara. Mukutari ɗan Aliyu, ka zama dodon maza. Betara, kowa tare ka san ba zai tsira ba. Ka zama kainuwa dashen Allah, Betara. Ta'ala Allah ka fidda mu kunya. Farko zan sanya Rabbu.
Kayi mun gani Betara. Kayi mun gani Betara. Kun ga ƙarfen jirgin garinmu, mai faɗa da cikawa gwaninmu, Mukutar Betara jaruminmu, wanda ke damun damuwarmu, ya fatattaki duka matsalarmu. Betara mai son ci gabanmu, Bakaki ka zama garkuwarmu. Matsatsi tarmatsatsi a tarmatsa gun fannin tsaro, Betara ka zama fitilarmu. Zaki.
Allah kan ba wa bayinsa zaɓaɓɓu amanar wakilcin al'umma don jin ƙai da tausayi, amma kuma amsar amanar ba nan matsalar take ba. Aiwatar da amanar ga waɗanda hakkinsu ya rataya a wuyan wanda suka anshi amanar, a nan matsalar take. Sau tari zaɓaɓɓun shugabanninmu Allah kan ba su amanar shugabancin al'ummar da suka zaɓe su, amma su kasa kai labari. Nan take kaga sun baje kolin zalunci, sukan yi watanda da dukiyar da Allah ya ba su amanar taimakawa al'ummar da ke ƙarƙashinsu. An yi walƙiya mun ganku, azzalumai masu handama da cinye hakki da dukiyar al'ummar da Allah ya ba su amanar a ƙarƙashinsu. Hausawa na cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Allah mai jin ƙai da tausayi ya lulluɓe mu al'ummar Biu, Kwaya Kusar, Shani, Bayo da rahamarsa. Ya azurta mu da ɗan halal irin albarka. Honorable Mutari Aliyu Betara Biu, ɗan majalisar tarayya, katafila sarkin aiki, mai kishin al'umma.
Manyan garinmu, kai ke da zaurawan garinmu, kai ke da matasan cikin garinmu, kai ke da tsofaffin garinmu. Marga margan dutse yake, Mukutari Aliyu ne ɗan majalisar garinmu. Biu bayo ƙwaya kusarmu, hada Shani nan kewayarmu. Sallah ta zo, liman ya zo, to me ya muke jira? Sai mu sassaito sahu, mi addu'a gun shugabanmu. Lafiya dan babba, babba jikan babba, wanda baya.
Honorable Mutari Betara shugaba ne masanin ilimi, mai tausayi da tawali'u, masanin makamar mulki, mai ƙanƙan da kai da sanin ya kamata. Kafin zuwan Honorable Mutari Betara, ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin ikonsa sun shiga wani hali na ni'yasu. Ba kyan hanyoyi, harkar ilimi da kula da makarantu sun wargaje. Yadda ilimi ya lalace a wayannan ƙananan hukumomin, yara an kai matsayin yara suna zama akan duwatsu madadin kujera da za a ajiye yaro ya zauna cikin walwala ya yi karatu, ya fahimci abin da malami ke faɗa masa. Sai gashi yaranmu suna zama akan duwatsu. Honorable Mutari Betara ya zo ya fara gina wayannan azuzuwan, wanda suka lalace aka gina su, ya gina sababbi, ya kawo kujeri, ya zuba ga takardu. Yara yanzu sai hamdala. Kaga ta fuskar ilimi kenan. Wannan shi zai ba yaro ƙarfin gwiwa, iliminsa ya haɓaka. Wannan shi zai ba malami jin daɗi da kuzari, ya ga cewa yana jin daɗi, ya ga cewa yana son ya koyarwa yaro ɗalibinsa.
Ciyaman Committee of Defense ne haka. Kayi mun gani Baban Muhammadu ya gagara. Kayi mun gani Muhammadu, kun ga yaro mai ɗaukaka. Kayi mun gani Baban Ima da gaisuwa na daɗa maka. Kayi mun gani Angon Hajiya Hauwa'u mai ɗaukaka. Kayi mun gani Ya Hauwa'u mai kyawun salsala. Kayi mun gani Gaisuwa ce gunki mata gun Betara. Garkuwa na matasa Betara. Ya jan gwarzo Betara mazajen fama. Shakira shafaran biyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro ka ja mu je garin kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Bismillahi Ubangiji makagin sarki, wanda yayi dare yayi rana yayi ma'aiki. Shugaba fitilar kowa wanda muke ta doke. Rabbu ƙara salati gare shi abban fati. Allah ban iko zana waƙe mai kwana aiki. A lafiya jan gwarzo
Sha abu ne mawuyaci. Batun taimakon agaji kuwa babu shi kwata-kwata. Wannan yasa matasa ke gararan ba da tada hargitsi a garuruwa. Harkar noma sai a mafarki. Wannan fa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa, adadin bukatun ne ba su da ƙarshe. Zuwan Honorable Mutari Betara ya dubi yanayin da ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin ikonsa suka shiga. Wannan ne ya sa shi Mutari ya yunƙurowar tashin goron zabi, inda Mutari ya fara zazzago ayyuka da ba a taɓa ganin irinsu ba. An cewa kare ana biki a gidan, ya ce mu gani a ƙasa. Al'ummar da ke ƙarƙashin ikon Betara sun gani a ƙasa. A yunkurin da Honorable Mutari Betara yi don ganin ya kyautata wa al'ummarsa, wani batun in ba ka gani wai da idanunka ba, kai ka ce almara ce kawai. Mu kuma ganau ne ba jiyau ba. Tamkar mutum ne ya zunguro amiyar zuma da kara. Ayyukan sun fi ƙarfin a ce hukuma ce ma take yi, balle ma a ce wani ɗan adam ne yake aikata shi kaɗai. Wani aikin sai amana. Al'amarin Mutari Betara tamkar jeji ne da ba a
Betara gaida wanda ke kawo taki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shafaran miyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je garna kake. Defense ciyaman dan zaki mai fada da cikawa. Lafiya garna kake, uban maza tafi sannu. Kaya ke kallo ko ina ke daga hannu. Maganin matsiyata da ba su wanke idanu. Garkuwan talaka wanda baya rintse hannu. Mukutar Betara an yaba da kai, ka iya aiki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shafaran
Kamar yadda kuke ganin waɗannan ayyuka, mabuɗin ido ne fa kawai, so mun taɓa ne. A yayin da muka fara bijiro muku da ayyukan da Betara yake aiwatarwa da kuma kammalallun ayyukansa, sai dai kawai a yi fatiha a sha. Honorable Mutari ya wuce ƙarfin zaɓe, sai dai kawai a ɗaukar a ɗora gudun kar ya kubuce mana. In ka ce fa za a yi takara, to da alamar mai kamar sa kenan, wadda kuma a zahirance Mutari Betara ba shi da kama tsakanin masu kwaɗayi. Mu ɗauka ta fuskar hanya, yana da ƙananan hukumomi guda huɗu wanda suke ƙarƙashin ikonsa, da Biu, da Bayo, da Kwaya Kusar, da Shani. Bawan Allah nan bai yi ƙoro ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya shiga waɗannan ƙananan hukumomi ya dinga sarrafa hanyoyi. A Jamilu, idan kaga irin hanya, kai ka san kai ganau ne ba jiyau ba. Ka ga irin hanyar da aka dinga shimfiɗawa, hanyar da shekara da shekaru, sama da shekara 30, wayannan hanyoyin sun mutu. Yau duk ya farfaɗo da su. Ba wai kuma hanyar kaɗai ita ce ba, a'a, duk hanyar da ya gina ta sai ya mata kwalbati. Baicin kwalbati kuma da za a samu a yi maintaining hanyar, sai ya mata fitila kuma ta sola. Yanzu kai da ka shiga garuruwan nan, wayannan ƙananan hukumomi Biu, Kwaya Kusar, da ka je kai ka ce kamar wata ƙaramar Abuja ya yi mai da ita. Sai kai mamaki ta ina kuɗaɗen nan ma suke fitowa yadda yake samu yake sarrafa wannan ayyuka. Tunda gwamnatin ita kanta, gwamnatin tun na baya baya can tale-tale sun kasa aiwatar da irin ayyuka irin wayannan. Haka aka bar al'umma suka salwanta. Lalacewar hanyoyi sun jawo hankalin Betara, inda ya kama shimfiɗa kwalta irin na zamani ba a ƙaƙƙautawa, ga dankare dankaren lambatu da kwalbatoci. Sannan bayan hanyar bai bar ta haka nan ba, ya haskaka hanyoyin nan da fitilu na sola. Kai da ganin wannan al'amari ka san da gaske Betara yake.
Betara mazajen fama, shakira shafaran miyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman dan zaki mai fada da cikawa.
Ruwan shan nan idan babu shi ba rayuwa. Da ya zo da ya duba ya ga harkar da ruwan sha ya lalace, haka ya zo aka kawo drilling machine irin manya-manya ɗirka-ɗirka masu suna masu tonon borehole, ba irin borehole na ƙananan borehole ba, a'a, borehole wanda da inji za a buga ruwa ya zo kawai, iyakaci masu buƙatar ruwa kawai su buga su buɗe famfo su ɗebi ruwa. Ga sunan bila adadin, duk unguwanni ya bi, garuruwan nan duka ya bi, ya ta zuba musu borehole, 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 wanda bisa ga tsari gwamnatoci ya kamata a ce, federal government ya kamata a ce sai aiwatar da wayannan. Kuma Honorable Mutari Betara, abin da aka bashi na constituency project, gashi ya sarrafa su. Akwai ina muna cikin wannan aikin da kai ne Haji Jamilu, wani ya zo duba ya gani ya ce, "To yaya aka yi mu a tamu jihar ba a irin wannan?" Na ce sai ka koma ka je ka samu dan majalisar ka tambaye shi. Mu dai gashi Allah ya kawo mana rahama, ya haɗa mu ɗan halar irin albarka wanda yake ya san mutunci, ya san daraja, saboda ai yi wa kai ne. Duk mutum abin da ka yi shi zai biyo ka.
Yanzu bawan Allah nan yanzu in ya tashi ya ce na neman takara, sai ma ya tsaya neman takara, ba zuwa za a ɗauko shi a cikin kawai za a ɗora shi ba. Wani batun da ya jawo hankalin Betara shine ruwan sha. Betara bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan ya kama tonon rijiyoyin burtsatse ta ko'ina, inda yanzu al'ummar Biu, Kwaya Kusar, Bayo da kuma Shani sun yi hamdala da wadatuwansu da ruwan sha. Wani batun da Betara ya ga ya dace ya kai ɗauki shine iyayenmu mata. Betara ya musu ya kamata, inda ya samar musu kekunan ɗinki, jari mai gwaɓi don kora talauci. Turƙashi, wani aikin sai Betara.
Ya ƙara maka kirki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Zana waƙe Betara mai faɗa da cikawa. Zana waƙe babanmu mai shiga da fitowa. Mukutar Betara angon Hajiya Hauwa. Abban Muhammad garkuwar mutanen Borno. Ciyaman Committee of Defense, a gaida mai kwana aiki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Mai tausayi mai ba da tallafi ga iyaye. In ka kawo kuka zai maka ko kai waye. Tarbe tara gaida wanda ke kawo taki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Lafiya garna kake, uban maza, tafi sannu. Kai ake kallo ko ina ke daga hannu. Maganin matsiyata da ba su wanke idanu. Garkuwan talaka wanda baya rintse hannu. Mukutar Betara an yaba da kai, ka iya aiki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira.
Kai ziyarar da Betara ya yi zuwa asibitocinmu ya gane wa idanunsa halin da asibitocinmu ke ciki. Nan da nan Betara ya share filin gina sashen kula da mata da jarirai, ya zuba musu gadaje da katifu da duk bukatunsu.
Mukutar Betara gaida wanda ke kawo taki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Lafiya garna kake, uban maza, tafi sannu. Kai ake kallo ko ina ke daga hannu. Maganin matsiyata da ba su wanke idanu. Garkuwan talaka wanda baya rintse hannu. Mukutar Betara an yaba da kai, ka iya aiki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Mukutar Betara zuciyarka alheri ce. Mukutar Betara dukiyarka mai tsabta ce. Mukutar Betara makiyinka zai lalace. Mukutar Betara duk mai son ka shi ya dace. Maganar ka ake yi ko da kana a cikin ɗaki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Arzikinka daban ne don kai kana badawa. Baka jin tsoron dukiya kana ta kashewa. In ka bayar halinka ne kana ƙarawa. Sai ka gode wa Ubangijin da ya yi maka baiwa. Na ji daɗi da na san ka mai halin ban mamaki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Kai kaɗai ne a arewa mai halin burgewa. Ka riƙe Allah, ci gaban ka bai ƙarewa. Mai halin girma, sannu mai shiga da fitowa. Sannu jagoran gaske, garkuwan talakawa. Ka fi ƙarfin rumbu asusu kai har ma banki. A lafiya jan gwarzo, Betara mazajen fama. Shakira shakwaramniyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro, ka ja mu je gari na kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa.
Tunda kai ne aka yarda kai ciyaman ɗinsu. Mukutar Betara ka cancanta don ka san aiki. A lafiya jan gwarzo Betara mazajen fama. Shakira shakwaran miyar mutanen Borno. Zaki mai fasa taro ka ja muje garin kake. Defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Kayi mun gani Betara. Kayi mun gani Betara. Kun ga ƙarfan jirgin garinmu, mai faɗa da cikawa gwaninmu.
Ka dubi matasanmu wanda suke ta gararan ba, babu aikin yi, babu abun yi. Haka ya ɗauko motoci, motoci, taxi, taxi, bus, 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 ya dinga ba su waɗanda suka iya tuƙi, ga sana'a ba su, su je su ta sarrafawa, su samu biyan buƙata. Yanzu duk iya kwashe matasan mu akan titi, duk ya kwashe su gaba ɗaya, kowa yana da abin da zai yi. Matan nan aka zo ya je auno kekunan ɗinki. Haji Jamilu, kai ka ce kyauta kamfani suka bashi. Kowace mace aka ba ta keken ɗinki, ga kuma jari, ki ja jari, ga keken ɗinki na. Duk mutumin da kaga yau yana wayannan ƙananan hukumomi bai tsaya ya yi sana'a ba don kansa ba, to ya cuci kansa, kuma ba zai kuka da kowa ba sai dai kuka da kansa. A babu ne ake kukan babu, amma abin da aka ɗauka aka baka aka ce to gashi wannan ka tafi ka je ka ja jari, ai gobe ba za ka zo ka ce za ka sake neman bara ba, sai dai ka zo godiya da gaisuwa. Wannan fa abin da Honorable Mutari Betara ya yi kenan a wayannan ƙananan hukumomin nan. Jamilu ya ɗaukaka ilimi, ya ɗaukaka harkar noma, ya ɗaukaka harkar shayar da mutane, an yi gyaran hanya. Wato idan na fara maka lissafi adadin irin abubuwan da wannan bawan Allah yake, sai ka yi mamaki. Mu da yanzu mun sha kurmin mu zauna. Honorable Mutari Betara Aliyu ya gama mana komai. Kuma a hakan mutumin da kaga yake aiwatar da wannan, ka tabbata a matsayin su mun taɓa ne. Saboda akwai wani bayani da ya ce abin da yake da shi a ƙasa yake so ya yi ya aiwatar a nan gaba ya fi abin da aka yi a baya. To in ko haka ne, ai Jamilu, ai kaga ba wai ka san mutum sanin shanu shine sanin mutum ba, a'a, ka san shi bisa ɗabi'unsa. Ni da shi mu zauna haka mu yi magana baki da baki ba mu taɓa yi ba, amma yau ta kai ga dole in fito yaban gwani ya zama dole. Ziyara fa ya kai asibiti, zuwan da zai asibiti ya ga halin da ɗakunan asibitin mu yake ciki, ya ce a bashi fili, aka share fili aka bashi, ya gina pediatric abin nan gini yadda za a kula da yara ƙanana da mata iyayenmu wanda za su kula da 'ya'yansu. Ya ɗebi gadaje da katifu aka zuba a asibitin, yadda yanzu yaro ma an haife shi jariri yana da malaria, in ka kwantar da shi a wurin nan ba sai ka bashi magani ba, akwai gadon da in ka sa shi a ciki kawai wannan fitilar in an haska masa haka zai warkar da shi. Da ina muka san da wannan? Saboda haka babu wani ɓangaren da bai taɓa ba, ya shafi harkar rayuwa ta al'umma ta ko'ina. Fatanmu shine Honorable Mutari Betara ka ci gaba da haka. Allah da ya baka iko ya baka dama ka aiwatar da wannan, shi zai ci gaba da kare ka cikin ikonsa da rahamarsa. Taki tana ɗaya daga cikin abin da ya zame ma manoman mu ummul aba'isin wanda ke matsalar noma ta zama matsala. Ka dubi trailer, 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 trailer ya je ya yi tanadin takin nan ya zo yake ta raba al'umma. Irin waɗannan matasan muke so, kuma kowa ya nuna kishi. Mu fara tun daga gida. Ka fara nuna kishi a ƙananan hukumominka, ka nuna kishi a gwamnatance ta wajen jiharka, ka nuna kishi a ƙasarka. Duk mutumin da bai nuna wannan ba, to ka tabbata ba shugaban kirki ba ne ba. Amma duk mutumin da ya nuna kishi ya yi irin wannan ayyukan nan, gobe yanzu in ka tashi ana neman takara ko zaɓe, ai ba yi da kama, sai dai kawai a je a samo shi a ɗauko shi a ɗora. In ma ya ce ba zai ba, wallahi kamo shi za a yi. Ya ce ma ba zai takaran ba, wallahi sai dai a kamo shi da ƙarfin zai ce sai ka yi. Irin su ne za ka an zo a tara ƙofar gida a ce mu ba za mu tashi a nan ba sai ka fito ka ce mana eh takaran kaza ɗin nan za ka yi. Ka fahimta? To saboda haka irin wannan 'yan siyasa muke so, kuma muna so, ina kira da babbar murya cewa duk wani ɗan siyasan da ya isa ɗan siyasa ya koyi da wannan bawan Allah. Wallahi idan 'yan siyasunmu za su irin abubuwan da wannan bawan Allah ke, saurayi ne, yaro ne, matashi ne, idan zai haɗiye kwaɗayinsa ya fitar, ka dubi a rayuwarsa, a shekarunsa, bai ɗauki abin duniya komai ba, ya fito da dukiya yana rabawa al'umma suna cin moriyar wannan al'amarin.
Ina ga ku 'yan siyasa da kuka yi shekaru 60, 70, 55 kuna wannan kuna nan, an tattara kuɗin an zauna a kai. Kai baka yi ba, baka bari an yi ba. Kai baka ci ba, baka bar wasu sun ci ba. In za mu samu irin 'yan siyasa irin wayannan su fito suna yawa al'umma aiki, to ka tabbata duk wata rigima, duk wani matsala, wallahi duk gaba ɗaya zai zama abu ne wanda yake bature yake cewa is going to be in the past. Saboda irin su ne muke buƙata su fito su yi aiki. Wannan shi ya ja ra'ayina na ga cewa lalle lalle ina da haƙƙi ni ma, tunda ni ba harkar siyasa nake ba, amma ina da haƙƙi ni kuma in fito in yaɗa, in nuna jama'a duniya su gani akan cewa eh, bawan Allah nan yayi, mun gani, mu kuma jiyau ne ganau ne, ba kawai magana ce ta almara ba, a'a, mun gani da idanu. Kuma ku kuma yan kallo gashi nan za ku gani, gashi nan muna nuna muku, za ku gani kusan cewa eh, abin da ake faɗa.
Ka ja mu je garin kake defense ciyaman ɗan zaki mai faɗa da cikawa. Zana wake Betara mai faɗa da cikawa. Zana wake babanmu mai shiga da fitowa. Mukutar Betara angon Hajiya Hauwa. Abban Muhammad garkuwar mutanen Borno. Ciyaman Committee of Defense, a gaida mai kwana aiki. A lafiya jan gwarzo Betara mazajen fama.
Betara bai manta da matasanmu ba. Betara ya yanke wa matasanmu talauci wajen ba su keke napep, motar taxi, motar bas, motar hawa, janaretoci na ban ruwa, kekunan ɗinki, kai har ma da damin kuɗi don jan jari. Sannan ya samar musu da injin niƙa da na markaɗe. Duk wannan fa mun taɓa ne. Za mu ɗan tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a shirinmu na gaba a kashi na biyu. Honorable Mutari Betara Aliyu kyauta ne daga Allah.
Mu je aiki Betara. Gutari nan Aliyu ka zama dodon maza. Betara kowa tare ka san ba zai tsira ba. Ka zama kainuwa da shan Allah Betara. Ta'ala Allah ka fidda mu kunya. Farko zan sanya Rabbu ya Allah. Gwanin sarki Rabbu kara ban hikima ko da yaushe na yi waƙa sabuwa. In yabi gwarzo wanda ba kamata yi mai juriya. Mutari.